Shugaban Amurka Donald Trump ta hannun sirikinsa Jared Kushner shi ne ake zargin cewa yake so ya sayi wannan hannun jari a FIFA wanda ba taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙwallon ƙafa.
Wannan na nufin kamar shi Gianni Infantino yana so ya amfani da kusancinsa da shugaba Trump ya daɗaɗa masa kenan.
Abin da ake ta raɗe-raɗe a kai kenan. Kasan yana neman a sake zaɓensa domin ƙara yin wani wa'adi. So daga cikin abin da yake tallata wa ƙasashe shine zai bai wa kowace ƙasa dala miliyan 40.
Dala miliyan 40.
Kowace ƙasa daga cikin wannan kuɗi. Dala miliyan 40 shine yanzu mun kwatanta da naira.
Naira Najeriya.
Ta Najeriya.
Ita ce za a fi ganewa.
Yawwa. Kowace ƙasa za ta karɓi naira biliyan 56 daga wannan kuɗi. To Malam Nura, kamar yadda kowa ya sani, ita wannan gasa ta cin kofin duniya da aka yi a Amurka da Canada da kuma Mexico, duk da 'yan matsaloli da aka samu 'yan kaɗan, ana iya cewa an samu gagarumar nasara, inda a karan farko ƙasashe 48 suka shiga suka yi wasannin da aka kwashe kusan kwanaki 40 ana yi. Kuma FIFA ta samu ribar da bata taɓa samun irinta ba ta dala biliyan 15 a gasa guda.
Ana iya cewa a dalilin faɗaɗa gasar kenan.
Dalilin faɗaɗa gasar da kuma daɗa shigowar harkokin kasuwanci, wato masu zuba jari da masu talla da makamantansu, sun taimaka mata sosai wajen samun wannan gagarumar riba wanda ake ganin ya ɗauki hankalin jama'a da dama ganin nasarar da aka samu da kuma abin da ya sa shi shugaban hukumar FIFA yanzu yake tunanin cewa ai lokaci ma yayi da za a daɗa yawan ƙungiyoyin da suke shiga ko ƙasashen da suke shiga gasar, inda za su kai sama da 60 maimakon 48 da aka
Sama da 60, ba ma 60 ba.
Sama da 60, ana magana wajen 64 ko da 8.
To wannan takaddama da ake yi, wane dalili ne takamaiman janyo ta?
Yawwa, wato wancan riba da aka samu dala biliyan 15, Sai ya ɗauki hankalin wasu daga cikin mutanen da ke sa ido a harkokin kasuwanci.
Kuɗin ba kaɗan ba ne.
Sai ta kai ga an ce wasu sun fara tuntuɓan shi shugaban hukumar FIFA, Gianni Infantino, wanda ya fito ya ce ita FIFA yanzu za ta sayar da kashi 15 na hannun jarinta ma 'yan kasuwa domin su sanya hannu su masu a dinga damawa da su, suna samun kashi 20 na ribar da ake samu daga waɗannan kuɗaɗe.
Gianni Infantino.
Kamar wannan dala biliyan 15, Kaso 20.
To kaso 20.
Inda a ce an riga an yi kafin gasar, kaga yanzu a cire kashi 20 sai a ba wanda ya sa hannu.
sai a ba
Kuma ana raɗe raɗin cewa shugaban Amurka Donald Trump ta hannun sirikinsa Jared Kushner shi ne ake zargin cewa yake so ya sayi wannan hannun jari a FIFA wanda ba taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙwallon ƙafa.
Wannan na nufin kamar shi Gianni Infantino yana so ya amfani da kusancinsa da shugaba Trump ya daɗaɗa masa kenan.
Abin da ake ta raɗe-raɗe a kai kenan.
To akwai kuma wasu rahotanni da suka tabbata ma, domin shi Gianni Infantino na ga ya rubuta wasiƙa, ya aike da waɗannan wasiƙu zuwa ga shugabannin hukumomin ƙwallon ƙafa na ɗaukacin mambobin ita hukumar FIFA. Kamar me wannan wasiƙa ta ƙunsa?
Abin da wasiƙa ta ƙunsa shine, kasan yana neman a sake zaɓensa domin ƙara yin wani wa'adi. So daga cikin abin da yake tallata wa ƙasashe shine zai bai wa kowace ƙasa dala miliyan 40.
Dala miliyan 40.
Kowace ƙasa daga cikin wannan kuɗi. Dala miliyan 40 shine yanzu mun kwatanta da naira.
Naira Najeriya.
Ta Najeriya.
Ita ce za a fi ganewa.
Yawwa. Kowace ƙasa za ta karɓi naira biliyan 56 daga wannan kuɗi.
Kuma ƙasashen sun kai adadin ƙasashen, yawan ƙasashe mambobin FIFA sun kai, sun fi 150.
Sun kusa 200 a hukumance.
So kowace ƙasa, kamar yadda ya faɗa, zai bai wannan ƙasa. Da farko za a bawa ƙasar da ta yadda ta rattaba hannu, domin ya ba su wa'adi daga nan zuwa ranar 9 ga watan gobe na Satumba nan da za mu shiga. Duk ƙasar da ta goyi bayan wannan shiri ta rattaba hannu, in dai an samu nasara, zai ba ta wannan kuɗi. Da farko zai ba da dala miliyan 20, daga baya za a ba su dala miliyan 20, dala miliyan 40 kenan.
A taƙaice dai kamar alamun siyasa na neman tabbata a harkar ƙwallon ƙafa. To kamar mai hukumomin ƙwallon ƙafar da kuma masu sharhi kan lamuran yau da kullum ke cewa akan wannan batu?
Yawwa.
Me tasirin haka?
Inda gizo ke sakar kenan.
Yawwa.
Kaga akwai masu kallon wannan yunkuri na shi Infantino kaman a matsayin wata dama ce ƙasashe suka samu za su samu kuɗaɗe da za su gudanar da harkokinsu, musamman ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya, Niger, Kamaru, Chadi. Duk ƙasar da aka ɗauki dala biliyan a naira biliyan 56 kuɗin Najeriya ko kuma dala miliyan 40 kuɗin Amurka aka bata, abubuwan da za ta yi domin inganta wasan ƙwallon ƙafa Ba kaɗan ba.
Suna da yawa.
To amma abin dubawa shine me zai zama makomar FIFAn kanta? Zai zama na kenan tana yi wa wasu 'yan kasuwa rawa, su suna karɓe kuɗin.
Wato tana gudanar da hada-hadar wani sashi na kasuwancinsu.
Haka. Ita FIFA za ta gudanar da harkokinta, kuɗin kuma sai ya zame ya koma wurin 'yan kasuwa. To tuni manyan ƙasashen duniya suka fito suka ce su ba su yarda da wannan yunkuri da Infantino yake ba. Na gaba-gaba ita ce hukumar ƙwallon kafan Turai. Yanzu haka da muke magana da kai, bayan sun fitar da sanarwar nuna adawarsu da wannan shiri na FIFA, sun kuma bayyana cewa za su gudanar da taro domin sanin matakan da za su ɗauka muddin Infantino ya ce zai ci gaba da wannan shiri nashi, to za su sa wando kafa ɗaya.
Dama kuma akwai baraka a tsakanin.
Dama akwai barakarsu. Bayan hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai, ka san a ƙungiyar ƙasashen Turai ta EU kenan, Akwai kwamishinan wasanni.
EU kenan. Haka.
Shi ma ya fito ya yi Allah wadai da wannan mataki, ya ce ana nema a mai da FIFA wata harkar kasuwanci domin biyan bukatun wasu. Ita ma su ma sun nuna cewa ba su goyi baya ba.
Kuma wataƙila akwai waɗanda za su iya kallon cewar baya ga ɓangaren kasuwanci, akwai wasu matakai ko kuma shawarwari da idan FIFA ta kawo, kila a rage mata ƙarfi wajen aiwatarwa, domin idan na sayi hannun jari, ni ma zan ce Ina da ƙarfin faɗa
Kana da ƙarfin faɗa. sosai kuwa. Shi yasa masu adawa da shirin suka yi yawa, kuma duk akasarinsu daga ɓangaren ƙwallon ƙafa. Bayan hukumar ƙwallon ƙafa Turai, ita ma hukumar da ke kula da ƙwallon ƙafa a ƙasashen arewacin Amurka da tsakiyanta da ake kira CONCACAF sun fito su ma kai tsaye sun yi Allah wadai, sun ce ba sa goyon bayan wannan shiri. Haka shi ma shugaban hukumar ƙwallon kafar Jamus, kasan ana maganan ƙwallon ƙafa dai aka ce Ingila, aka ce Jamus da Faransa, magana ta ƙare. To shi ma ya fito ya ce ba za su yadda ba, wannan shiri kawai na Infantino ne da shugaban Amurka, ba sa goyon bayan shi, kuma ba za su ci gaba da goya masa baya ba, kuma za su kalubalanci matakin a kowane mataki. Akwai kuma ire-ire irin mataimakin daraktan hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon kafar Bayern Munich, babbar ƙungiyar ƙasar Jamus, shi ma ya fito. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasashen Asiya, kasan tana ɗaya daga cikin ƙungiyar reshe na FIFA da ke da yawan mambobi, su ma sun fito sun yi Allah wadai da wannan mataki, sun ce ba sa goyon bayan shi. Bayan haka akwai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Turai. Kasan banda hukumar ƙwallon ƙafan Turai, akwai kuma ƙungiya na ƙwallon ƙafa, sun ce ba su yarda da wannan mataki ba. Kana akwai shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Spaniya, wato Spanish football kenan, da ake kira Javier Tebas, shi ma ya fito ya ce
yana da ƙarfi a wajen faɗa a harkar ƙwallon ƙafa.
ya ce Infantino shine matsalan ƙwallon ƙafa yanzu a duniya, saboda haka ya dace a ɗauki matakin ladabtarwa a kansa. Baya ga shi, akwai hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Ingila, ita ma ta fito ƙarara ta ce ba ta goyon bayan wannan mataki na Infantino, wato na jefa ko kuma fifita harkar kasuwanci fiye da ƙwallon ƙafan da aka sani. Kana ita ma hukumar ƙwallon ƙafar Faransa ta fitar da irin wannan sanarwa. Baya ga ita akwai Fitaccen tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar duniya, Joseph Blatter, wanda kafin ma ya shugabanci hukumar sanda ya kwashe kusan shekaru 10 yana jagorancin ta matsayin sakatare janar.
Da Sepp Blatter.
Exactly. Shi ma ya fito ya ce alaƙar Donald Trump da Infantino na nema ya gurgunta harkan ƙwallon ƙafa, so ya kamata a haɗa kai a ɗauki mataki a kai.
To har yanzu ina jiran ban ji ka ambaci guda ɗaya ba. Ita hukumar ƙwallon ƙafar ta nahiyar Afirka, CAF, ko ta ce wani abu?
Zuwa yanzu babu wata sanarwa a hukumance da hukumar ƙwallon ƙafar Afirka da ta fitar. Kuma a cikin ɗaiɗai kuma shugabanninta ko masu ruwa da tsakiya harkar ƙwallon ƙafa daga Afirka babu wanda ya magana. Amma abin da ake dubawa a kai shine kamar akasarinsu za su fifita samun waɗannan kuɗaɗe da suke ganin cewa zai taimaka musu wajen inganta harkar ƙwallon ƙafa.
Shi yasa yi wannan alkawarin mai gwaɓi kenan.
Yawa.
To ko a ce mai romo.
Yawa. Wato daga ƙarshe abin da nake so, wato harkar ma ta wuce ta masana harkar ƙwallon ƙafa. Shi kansa sabon firaministan Birtaniya ya fito ƙarara inda ya bayyana cewa ya kamata duniya ta san cewa ƙwallo ba na masu zuba jari ba ne.
A bambance ƙwallon ƙafa.
A bambance ƙwallon ƙafa da kasuwanci. Ƙwallo ta 'yan ƙwallo ne da masu sana'ar ƙwallon ƙafa. Abu ne da ake yi domin nishaɗi kuma ake samun kuɗaɗe a wurin. Saboda haka 'yan siyasa su nesanta kansu daga harkar ƙwallon ƙafa, kamar yadda aka yi ta samun wasu takaddama da aka samu a gasar cin kofin duniya. So a yanzu dai an zuba ido a ga me zai biyo bayan wannan yunkuri na Infantino na sayar da hannayen jari nan ga Jared Kushner ko kuma Donald Trump, da kuma abin da su masu ruwa da tsaki a harkan ƙwallon ƙafa matakin da za su ɗauka nan gaba.
RFI.